Sai kuma idan za mu ce ƙarƙashin, za mu iya yin amfani da kalmar taht da Larabci. To misali idan an ce alƙittu na'imun tahta sarir, mage yana bacci a ƙarƙashin gado. To yanzu misali idan muka zo za mu faɗi jumlar da Larabci ba tare da ita wannan mataimakiyar ba, wato wannan kalmar ta taht, sai muka ce alƙittu na'imun as-sarir. Ko a Hausance muka zo muka fassara wannan jumlar ba tare da taht ɗin ba, sai dai mu ce mage yana bacci gado. To kun ga hakan ma ba ma'ana, amma dole muka zo da kalma wadda za ta cika ma'anar jumlar don ta ba da ma'ana. Shi ne muka ce alƙittu na'imun tahta sarir, mage yana bacci a ƙarƙashin gado. Haka jumlar ta ba da ma'ana. Sai kuma misali na bayansa inda aka ce waƙa alƙalamu tahta al-maktab, biron ya faɗi ƙarƙashin teburi. To yanzu idan mun zo mun cire wannan taht ɗin, sai muka karanta jumlar ba tare da ita ba, muka ce waƙa alƙalamu al-maktab. To a Hausance kenan za mu ce biron ya faɗi teburi. To kun ga ko a Hausancen ma ba ma'ana, dole sai da muka zo da wata kalma don ta ba da ma'anar jumlar gaba ɗaya, a fahimci ma mene me ke faruwa. Da haka aka zo da taht, sai aka ce waƙa alƙalamu tahta al-maktab, biron ya faɗi ƙarƙashin teburi. Sai kuma muna da ba da kuma waw. Idan za a ce da Hausa da, shine za mu yi amfani da wannan haruffan guda biyu. To su kuma wannan a Larabci kowane harafin daban yake, ma'anarsa daban take. Misali ga wawun, za mu fara da wawun. A misalin yake cewa zahabat Aisha wa Maryam wa Zahra ila madrasa. To shine Aisha da Maryam da Zahra sun je makaranta. Kun ga nan wawun ce ta zo a matsayin da da Hausa kenan. Wannan da'in da wannan su ne waw, suka zo da harafin waw. To amma idan an zo za a ce da, amma kuma misali kamar taimako ne ko wani abun, kamar yanzu dai a misali wanda zai sa ku ƙara fahimta, inda aka ce rafa'tul haqibata biyadi, na ɗaga jakar da hannuna. To yanzu misali idan mun karanta ta ba tare da wannan harafin na ba, ya za ta zama? To sai mu ce rafa'tu alhaqibata yadi. To a Hausance idan an fassara ma sai a ce na ɗaga jakar hannuna ba tare da ita da ɗin ba. Kun ga hakan ba ma'ana, amma dole za mu kawo wani abun da zai sa jumlar ma'anarta ya bayyana. Shine muka zo da harafin ba. To nan fassara idan mun ce na ɗaga jakar da hannuna, to hannun shine ya taimaka wajen ɗaga ita jakar, shi ya sa ma ita ba ɗin nan kamar mataimakiya ce, ko in ce kamar dai mataimakiya ce game da yin aikata wani abun misali. Don haka muka ce rafa'tul haqibata biyadi, na ɗaga jakar da hannuna.